أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To Alhaji Nuhuddin, yanzu kaman ba a faɗar wannan ko?
Ana faɗa shi.
To shi ne, mun gode ƙwarai da gaske. To abin da za mu ɗora kai shine wato na uku ne. Wato idan aka yi inda ma'aurata sababbi ne, da saurayi da budurwa an yi aure, to kuma akan samu ɓangaren iyaye, musamman mata, kamar uwar miji, uwar mata, sukan ɗan shigo da farko don saboda su taimaka musu watakila fahimtar waɗansu abubuwa ɗin su a yadda suke gani. To galibi dai ba a cika shiga irin wannan ɗin, ba sa shiga da mummunan niyya. Sukan shiga ne wai don saboda suna ganin kamar ba su san komai ba, ba su fahimci kuma suna so wai su nusar da su. To amma kuma in ba a yi sa'a ba, sai wannan ya zama wani bam ne kuma aka ɗana, wanda yana iya fashewa a kowane lokaci. Shikenan kuma sai ya fashe ba a yi sa'a ba da wannan auren. Don sai kuma ana samun wata gasa tsakanin iyayen guda biyu. Wannan yana ganin kamar shi ne ya fi hannu a kan ma'auratan, wannan ya riƙin kamar shi ne. To a ƙarshe dai a gaskiya in dai ba abin ne ya zama dole ba, kuma za su iya saita kansu su iyayen irin yadda ba za su cutar da ma'auratan ba, ko kuma su diriritar da su su rasa umarnin wa za su ɗauka ba. To barin saɗin shi ne ya fi. Su su koyi irin yadda za su rayu, da koyo akan iya.
Wato su saita kansu kenan.
Saita kansu da in ba su sani ba su da kansu, ya kasance su nemi fatawa a wajen wani daga cinsu, watakila suna jin nauyinsu ma. Suna iya neman irin wannan fatawa ko wajen wata yarsu haka da ta taɓa yin aure, ko wata ƙila ko ƙanwar uwarce ko kishiyar uwarce, irin wanda suke zaman lafiya ɗin nan. To duk a iya nema ta wannan. Amma watakila idan su iyayen suka shigo, za su shigo da kyakkyawan niyya, amma a ƙarshen ƙarshe ƙarshe har sai abin kuma in ba a yi sa'a ba sai ya zama kuma rigima tsakaninsu, sai rigimar su kuma sai ta haifar da rigima har yanzu tsakanin ma'auratan, don kowa zai riƙa jin shi ma fa ya fi son nasa.
Da musamman ma kuma malam da yake akan sami a wato yakan tafi da yanayin tattalin arziki na shi mijin. Wani lokacin in ba su ɗin ba suka saita yadda za su tsara me za su ci, me za su sha, za su tsara rayuwarsu da su haƙuri. In aka shigo da son zuciya, to sai ka ga shi ƙarfinsa bai kai ba, kuma a ƙarshe an samu rashin jituwa saboda rashin yadda zai samu abin da su iyayen suka gina ta akan cewa sai ta samu haka.
Sosai sosai wannan yana faruwa, kuma aure ya sha lalacewa a sanadiyar haka. Don zai zama tun shi yaron yana ƙoƙarin iya yadda zai iya, kuma har ya zo ya kasa. In ya kasa ɗin kuma a ce da gangan yayi, ko baya santa ne, ko baya bin umarni. To a galibi da yarinya da yaro da farko duk suna da kawaici, duk suna da tsoro, kuma har yanzu gani suke idan suka saba wannan umarnin da aka ba su, sai su ga kaman ko ba haka ake ba, sai kaman ko zai iya haifar da wani abu. To saboda haka sai su ci gaba da bin irin wannan umarnin, karkataccen umarnin. To kuma a ƙarshen ƙarshe in sun gane kuma, to sai kuma ya kasance su ki bin umarnin, su kuma iyayen kuma har yanzu su ce kuma sun bijire musu. To saboda haka ya kamata in dai ba ya zama dole ba, to ya kasance iyaye su riƙa ɗan yin ɗan baya-baya haka. Sannan kuma na uku shi, ko kuma in ce na huɗu, shine wato ya zama rashin kulawa. Kamar mun taɓa bayani irin wannan akan cewa ko a shirin farko ne cewa miji ya zama cewar baya kulawa da matar kamar irin yadda yake kulawa da ita kafin auren.
Baya nuna mata ƙaunar, baya nuna mata soyayya da girmama da mutuntawa da alwashin da ike akan cewa zai kare ta akan kowane irin abu ne. Sai ya kasance tun ba a je ko ina ba, kila wani abin ya taso wanda ya kama dole, ko ba ta da lafiya ne, ko kuma wani abu ne take so wanda ya sabar mata a can a da kafin ta zo, kuma yanzu kuma iki. To sai ta ga kaman lallai kaman ya daina santa yanzu. Kuma sai ta ɗauka to makareci ne kenan, ko ba mai cika alkawari ba ne. Tunda yake alkawarin da ya ɗauka gashi ba a je ko ina ba har ya daina cikawa. Kuma ita ma kanta yarinyar matar, ita ma kanta mai yiwuwa a samu irin wannan sakacin a wajenta, don saboda za ka cewa mai yiwuwa sanda ike zuwa tana da farar-farar, tana da tsafta, kuma tana nuna wayewa, tana nuna za ta iya yin komai saboda shi, amma kuma sai ya ga yanzu kuma tana baya-baya. To nan ma sai ka ga shi ma yana tunanin ko ta canza ne, ko daman can abin nata yaudara ne. To sannan kuma akwai abin da ke kaman kwarewa wajen kuma kusantar juna hakan nan. Tunda an ce an yi aure, to dole akwai waɗansu kuma ƙa'idoji da aka ajiye na kusantar juna. To ita yarinya ba wani abu da ta sani irin wannan, ba ta da wani kwarewa a irin wannan, shi ma kuma haka ne. To me wasa ya riƙa cin karo da yana kamar ta yi karatu ta kaza kaza, to amma kuma sai ba ta da kwarewa a irin wannan, ya riƙa ganin kamar ko da gangan ne ko shegantaka, kamar yadda suke faɗa irin ta mata kaza kaza kaza, ko zuga ta ake yi, ko yanzu kuma kinsa take da haka daga, sai wannan shi ma ya bayu a inda za a riƙa samun rikici, kuma a ƙarshe in ba a yi sa'a ba sai ga auren yana nema ya lalace. To duk wannan yana faruwa ne a farko farko. Ita bata sani ba, ba ta da ƙwarewa akan sha'anin aure, shi ba shi da ita. To saboda haka, amma insha Allah da a ce kamar da farko ɗin sun ɗan karanci wa'yansu abubuwa, ko da karatu daban kuma a zo a yi abin a aikace daban. To amma dai da sanin abin zai zo ya ɗan rage waɗansu abubuwa ɗin, kuma kar ya kasance kowace irin mushkila kuma za su je su gaya wani ya zo ya shigo wai don ya ware musu. Su riƙa ƙoƙarin fahimtar juna, su tuno menene ya haɗa su, ƙauna ce, soyayya ce. Su tuno kuma wannan fa alaƙa ce ta dindindin, ba a sa mata rana ko wata kaza ko shekara kaza ba. Kamar yadda aka can aka fara gabatarwa cewa ko ta binne shi ko ya binne ta ne. Ana so su tafi har aljanna da wannan alaƙar. To saboda haka bai kamata a ce sun yi wasa da tunanin yadda za su riƙa warewa irin waɗannan mushkilolin da suke shiga tsakaninsu ta hanyar hankali da fahimta da girmama juna. Wannan ya faɗi dalili a saurare shi, wannan ma ya faɗa ka saurare shi, to sai a sai aure.
To, a masu sauraro, in ba manta ba, makon da ya gabata dama Malam ya ɗauko wannan maudu'in, nasiha da ya gabatar akan matsalar sababbin ma'aurata kuma da hanyoyin da ya kamata a saita su har lokacin da za su kai tsawon shekaru 5 domin su mallaki kansu su kuma gane yadda rayuwa auren take, kuma an ji shawarwari da malam ya bayar. Kuma wannan ya gangaro da mu ga tambayar da wata baiwar Allah ta yi a makon da ya wuce, su kuma akan hanyoyin da ya kamata ma'aurata su bi tun a mataki na farko kafin zaɓen miji, wanda wannan yana kawo kyautatuwar rayuwa, yana kuma kawo zaman lafiya idan aka kaucewa abubuwa da yawa, kamar yadda malam ya fara bayani a makon da ya wuce. Magana ya taɓo ƙasidan nan da ya wadda take kore duk wani abu za a ce sabo a cikin soyayya. Sannan kuma malam ya taɓo ɓangaren addini, ya yi bayani a fuskar addini ta yadda ya kamata mutane ma'aurata musamman su bi domin zaɓen abokan zamansu. Kuma mun yi alkawari cewa a wannan makon insha Allah malam zai dora, musamman akwai ɓangarori na asali da halayya da dai sauran abubuwa wanda na tabbatar malam a za a dora a wannan makon da don masu sauraron mu su ƙara fahimtar hanyoyin da za su bi, musamman matasa, wajen zaɓar miji ko kuma wajen zaɓar mata.
Na'am. To Kamar yadda muka fara yin bayani, muka wani ingantaccen hadisi da Manzo sallallahu alaihi wasallama, tunkahul mar'a li jamaliha wa hasabiha wa maliha wa diniha, wa alayka bi zati dini taribat yadaka. Ana auren mace saboda kyawunta ko saboda dangantakarta, wato ita kanta wata mai girma ce, wata muhimmiya ce, ko saboda asalinta, ko saboda dukiyarta misali, ko saboda addininta. To amma Annabi sallallahu alaihi shi sai ya yi maza, sai ya zaɓar wa ma'aurata ɗin maza, sai ya zaɓar musu wacce shi yake ganin ita ce tafi dacewa su aura, ita ce mai addini. A nan a gane addinin Musulunci ba yana ƙin kyau ba ne. In ta yi kyau ɗin, to ta zama ko mai addini. Ba kuma yana ƙin cewa asali ba ne. In ta zama 'yar asali ce, 'yar wani shugaba ce, 'yar wani mai dukiya ce, 'yar wani malami ce, 'yar wani mutumin kirki ce, to kuma har yanzu ta kasance mai addini. Amma in dai ya kasance kyakkyawa ce ba addini, to wannan ba ta da amfani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ya kasance 'yar wani ce amma marar addini.
Ba tarbiya kenan.
Ba tarbiya kenan. Ko idan ta kasance ita kanta maɗaukakiya ce, ko wata babbar ma'aikaciya ce, ko wata babbar mai kuɗi ce, ko wata babbar malama ce, to an ji addinin Musulunci baya ƙin wannan, amma ta zama mai addini. In ka ce a'a, wannan ɗaukakar ita ce za ka dogara da ita, saboda ita kawai za ka aure ta, to a ƙarshe wanda ya wannan zai kasance ya yi baƙin ciki, tun da mai ɗaukaka ce kuma ta san saboda ɗaukakar ka aure ta, to za ka ga wulakanci ai. To haka nan idan ya kasance kuma don saboda dukiyarta ne, ta san saboda dukiyarta ne, inda ba ta da dukiyar da ba za ka aure ta ba. To a ƙarshen ƙarshe so kake ta san dukiyar kake so, to za ta nuna maka ai wayo ya san na kito. To a ƙarshe mutum sai ya talauce kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To mai addini, ita mai addinin nan kowace iri ce, ko mummuna ce, in tana da addini tafi wacce take kyakkyawa marar addini. Saboda shi muni, idan an ce muni, ba wai in an ce mummuna to shikenan mummuna ce a gurin kowa ba. Daidan wani karkataccen wani. Wacce kake ganin mummuna ce, to wani kuma shi kuma sai ya kasance ma yana mutuwar santa.
Shi a wajen shi
Shi a wajensa ai kyau ya danganta, ya danganta da wane ne. Mewa wacce ta kasance kyakkyawa a gun wannan, to a gun waccan mummuna ce, mummuna a gun wannan, a gun waccan kyakkyawa ce.
Kamar yadda Bature yake ja, kyan yana idan wanda yake so.
Yauwa, to ka gani, to kaga ai yayi gaskiya. Kuma mutane, duk wanda ya auri mace saboda kyanta, to fa ba matarsa ce ba, ya aurawa ne kawai duniya. To sai in ta zama in mai tsoron Allah ce, in mai tsoron Allah ce, to za ta zama kyakkyawa matarsa. Amma in ba mai tsoron Allah ce ba, to ya aurawa fa duniya ne. Kama a zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kawo ƙarar matarsa, kyakkyawa ce, yana cewa la taruddu yada lamisin, duk wanda ita ɓata kawai sai ta bi shi, duk wanda ikira ta yace jiman kawai sai ta bi shi duk inda ya ga dama. To shine ya kawo ƙara, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wani hukunci akan wannan, yaya zai da ita? Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam, to tunda ta zama haka mara addini, to ai sai ka sake ta. Sai to ai kuma ina son ta. Sai to sai ka riƙe ta da haka din. To kaga kenan idan mutum ya auri mace kyakkyawa, ya aura wa duniya. Na biyu kuma ba zai iya rabuwa da ita ba, haka zai zauna da ita, ya san cewa kuma ba shi kaɗai ba ne a tare da ita. To haka tsarin yake. Amma mummuna in ka aure ta, taka ce kawai.
Tunda kai kawai ka kyanta.
Yau to kaga ɗaya daga cikin ribar kenan ta mummuna. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yafruku muminan mumina In kariha minha kulukan radiya minha akar. Kada mumini ya ƙi mumina. Kowace iri ce, komai muninta. In ya ƙi wani halin nata, to zai so wani. Shi Allah subhanahu wataala a cikin hikimarsa, kowace mace tun daga macen farko Hawwa'u har zuwa ta ƙarshe, kowace ya halicce ta da wani abu wanda a duniya kuma ya halicci wani namiji wanda shi kuma wannan abin yake mutuwar so. To saboda haka idan mutum ya auri mace ya kasance kamar mummuna ce, to sai ya samu waɗansu abubuwa a tare da ita wanda ba zai samu a wajen matan duniya ba baki ɗaya. Alhalin kuma shi kuma wannan abin shi ya fi so a duniya. Idan ya rabu da ita, to ba zai samu ba, dukkan wacce ya aura kuwa. To na'am, to wannan shine wannan ka'ida da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saka. To idan ya kasance an yi aure din bisa wannan ka'ida din kenan, kaga shari'a ta sawa waccan waƙa ta, wato kenan, wato ta satin da ya gabata, ta sa mata linzami kenan. Wancan magana ce ta mawaƙi. San gaskiya babu kalmar nan sabo sai san kawai, babu binciken halayya. To amma in kana santa, amma fa ba fa a makahon so ba. Akwai wanda zai kasance yana santa komai, kamar yadda wa'insu suka faɗa a cikin irin wannan waƙa ɗin, komai ta zama yana santa. Ka kenan ko da ba musulma ce ba, ko da ba mai addini ce ba, kowace iri ce kenan.
Shi dai kawai yana santa.
Shi dai yana santa.
To akar makalla, tambayar wannan baiwar Allah ta ce wajen zaɓen ma'aurata kenan ya haɗa da mazaje da mataye. Kuma ga lokacin ya to, amma dai ina ganin koya da ya kamata mala ya taɓo su ko mazajen, me ya kamata matan su la'akari da su wajen aurensu ko kuma wajen zaɓen su a matsayin abokan zamansu?
Su a mazan ko?
Ne su matan me ya kamata su
Su kuma su lura da wajen namiji? Eh to. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ƙa'ida. Iza ja'a man taradawna dinahu wa amanatahu fazawwijuhu illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir ko wa fasadun arid. Duk sanda aka ce wanda ya zo muku yana neman yarku, kuka yadda da addininsa, kuka yadda da amana, kun san me addini ne, kun san me amana ne, mutumin kirki ne, to kawai ba sauran wani bincike kuma da za a yi, kawai sai a bashi. Saboda ke ma in dai ya kasance kin yadda da addininsa, kin yadda da amanarsa, to kawai shi kenan ki yadda ki sanar kina son sa kawai. Amma ya zama cewa sai kin fara tukuna lalle a haka, ko da ba mai hakan ba ne kina son sa, to kuma sai ya kasance kuma mai addini ne, mai amana ne, to shi kenan ki zaɓe shi, kuma iyaye ko aurar mata da shi. Idan kun ƙi, to za a samu ɓarna, za a samu tashin hankali da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mai yiwuwa abin ba zai ƙare akan ma'auratan ba kawai, har ma ya yi yaɗo har ya shafi ma wato iyayen su ma'auratan.
Malam, da yake shi namiji ba za a ce ta gan shi yana da kyau ba, tunda shi namiji ba a sa shi a siffa ta kyau ko da za a duba a yi zaɓe ba. To amma kamar irin asali baya cikin abubuwan da ya kamata ita ma mace ta duba wajen a zaɓen miji?
Eh, ai shi ne ɗin Allah ta'ala ya faɗa, walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf. Da abin da Allah ta'ala yake nema a wajen mata a game da mijinta, to haka yake nema a wajen namiji a game da matarsa. Ita ma ya kasance ta lura da shi, ya kasance wato ya zama mai tsafta ne, kuma ya kasance lalle zai iya riƙe ta, yana da wani abu wanda zai iya riƙe ta. Da akwai irin soyayya da ake ta yanzu, ya ga cewa ba mutum nan kila ba a san ma asalinsa ba, ba a san daga ina yake ba, kuma ba shi da wata sana'ar ke, amma kuma ta tibire ta ce sai shi take so. To akwai irin wannan, shi ma akwai irin matsalolinsa. To saboda haka lallai ita ma sai fa wanda ta gani tana so.
Ai su ma maza ɗin ai akwai kyawawa, akwai munana.
Na'am.
Da akwai lallai ta ma ta yaba da dirinsa, ta yaba da kyansa, ta yaba da tsaftarsa, ta yaba da irin shigarsa, ta yaba da kuma gidansu, ta tabbatar ba mutum banza ba ne, ta yaba kuma sannan ga addini. To wannan ne irinsa ne ya kamata ya zama ta aura. Har ma an yadda akan cewa in ta ga irin wannan ɗin wanda ta ga tana son ta yaba, to tana iya ma sanar da shi. Tana iya sawa a sanar da shi cewa dai tana son sa.
Shi ba laifi ba ne a shari'a.
Ba laifi ba ne a shari'a in aka bi ƙa'idojinsa. Aka bi ƙa'idoji, tana iya rubuta ko wasiƙa ko wani test da kanta, ko kuma ta saka wani mutumin kirki salihi wanda zai tuntuɓe shi. Wannan ya halatta. Idan mace, ya kamata mata da suke samun jinkirin aure to su daina nauyin baki. Shari'a ta yadda akan cewa ki riƙa bijirar da kanki ga salihan bayi, ba kowane ba son zuciya ba, salihai na kirki. Idan ke da kanki kina jin nauyi, kina jin kunya, kina iya saka wani mutumin kirki ko daga cikin yan uwa ko iyayenki. Da mu duba mun ga cewa sai na Umar, irin yadda ya yi ta yawo yana ƙoƙarin ya samarwa yarsa Hafsa miji. Ko to amma a dai ƙarshen ƙarshe a sauran sahabban nan suka ce ba sa so, wani ya yi shiru, wani ya gaya mara ma magana, don saboda sun ji ƙinshin ƙishin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana santa. To har ya zo yana jin haushi, daga baya kuma sai yana jin haushin wa'yancan da suka ƙi. To kuma sai ga Annabi ya fito ya ce yana santa. Sannan sai suka yi marbaya, ai sanda kace da mu ɗin nan ba santa ne ba ma yi ba, kuma ba kyamar ka muka yi ba, mun ji Annabi ne sallallahu alaihi wasallam yana santa.
Babbar magana.
To ka kenan an samu haka ko?
To a karan wakalla ga lokacin namu ya kare, amma akwai wani al'amari wanda watakila masu sauraro za su ko a kalma ɗaya ne matsayinsa a shari'a, cewa wa yarinyar za ta so tana son komai na wannan, ta ce ta amince da shi, amma iyaye suka yi bincike sai su ga baya da sana'a, ba shi da aikin fari balle na baki, nan suke dagewa su ce komai sanda take ba za a yi auren ba. Malam, me matsayin wannan a shari'a?
To matsayin wannan a dai shari'a, idan yarinya ta zama baliga ce, misali a ce ta kai shekara 17, 18, irin waɗanda yanzu ana yin karatu, sun mallaki hankalinsu, sun taɓa yin aure ko ba su taɓa yin aure ba, to lallai ne ba za a yi musu aure sai wanda suke so. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wal bikiru tusta amaru, ita budurwa akan nemi umarninta ne. Ita kuwa wacce take ta taɓa yin aure tana da experience a sha'anin aure da ƙwarewa, ita kuma tusta azanu, wannan tusta azanu a nemi izininta ita budurwa, wannan kuma a nemi umarninta. To haka yake. To in ya kasance su abincinsu ba mutumin kirki ba ne ko ba zai iya riƙe ta ba, suna jin tsoron za ta tagayyara, to ana iya zaunawa maiwa da ita da waɗansu waɗanda suke masu faɗa a ji a cin wannan family ɗin, a yi ƙoƙarin fahimtar da ita. Za a fahimtar da in ta dage dole ita a'a ita dai sai shi, to za a kafa hujja, to shikenan mun yadda ba muna ƙinsa ba ne, a'a kawai dai muna yi miki ne don saboda ke, don rayuwarki, amma tun da kin ce haka to shi to sai a yi hujja, a kafa hujja, kila in rubuta ma za a yi, a rubuta da shaidu, shikenan kawai a bata shi.
Ko da bai da sana'a.
Ko da bai, to ta dage an yi ai sai bayan an mata bayani tukun dalla dalla ta fahimci mushkilar tukunna. To kuma matsalar da take faruwa kuma idan aka yi hakan, shi kuma mijin kuma shi kenan ba shi da abokan gaba, ya ma daina gaba da Iblis, sai kuma da iyayen yarinyar. A ai sun ce tun da sun nuna ba sa son sa, Haka fa da za su shekara 50, 60, iyayen yarinyar abokan gabarsa ne.
To a makalla, lokacin mu ya cika daidai da gana nuna mun. Insha Allah sai mako mai zuwa inda za mu ɗora akan wannan shiri na Mai Gida Kan Gida. Kuma muna san da mai sauraro kar a manta cewa wannan shiri da yake zuwa mana tare da Malam Yusuf Ali zai ci gaba da zuwa insha Allah ranar Lahadi ƙarfe 1 na rana, kuma za a maimaita ranar Talata ƙarfe 8 na dare. Kuma za a iya rubuto mana wasiƙa ta tambaya akan abin da ya shafi ma'aurata ta kafar gidan rediyon jihar Kano, Uwa Maba da Mama, filin Mai Gida Kan Gida. Akar makalla, a madadin masu sauraro da kuma rediyo, muna ma fatan alheri. Mun gode.
To alhamdulillah, ma na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin. A madadin jagoran shirin Malam Gali Sadiq, shugaban gidan rediyon Kano, da kuma wanda ya haɗa mu da ku Malam Kabir Kabuwaya, da kuma Sheikh Yusuf Ali wanda shi ne jagorance mu a cikin wannan shiri, ni da na gabatar Nuhu Gudaji nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku huta lafiya.